Assalamu alaikum, mai saurare, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Tesla, wanda Aisha Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Tesla babi na 17. Daure mu je ka yi wanka. Tare suka shiga, ita ta yi mishi wanka ta shafa masa mai, sai washi yake faɗa. Ina kuka je ne da yaya Habib ɗin duk ka gaji haka? Ya ce ai ba mu je inda za mu ba, aka kira ni a Zaria yin wani aiki, dole sai ni can muka je. To tashi mu je ka ci abinci. Ba zan iya cin abinci ba sai dai ti. Ta marere ce masa, don Allah me yasa baka son cin abinci? Hannun shi ya sakalo a nata ya ce, duban ki nan da nake yi kaɗai ya ishe ni, ba sai na ci ba. Ta lallaba shi tashi ta haɗa masa ti, ya jingina da jikinta yana shan ti ɗin kaɗan kaɗan. Ta ce duk gajiyar ce haka, ko dai baka da lafiya ne? Ina tsoron kada ciwon ka ya tashi fa. Kyawawan idanun shi ya zuba mata ya ce tsabar gajiya ce kawai. Ya jawo ta jikin shi ya rungume ta tsam. Zo ki ji sweetie. Ya kai bakinsa cikin kunnenta yi mata raɗa haɗe da manna mata kiss. Murmushi ta yi don ta gane me yake nufi. Ta ce ɗan jira ne. Ta fita zuwa ta yi ta shiga wanka, ta sake shiga zuwa kayan barci wanda da su da babu duk ɗaya. Tuni turare ya riga zuwa, ya tashi ya tare ni da sauri muka faɗa gado. Shiru kake ji suna shan shagalinsu. Bikin Amina amarya an gama, an kai ta gidanta da ke New Oko Oba Estate. Nafisa ta shiga sabuwar motar ta da Dr. Rashid ya sai mata. Ta je wani asibitin kuɗi da ƙawarta ta yi mata kwatantansa na Dr. Hafsat, ta samu karamci dan Dr. Hafsat tana da mutunci sosai. Bayan sun gaisa ta yi mata bayanin abin da ya kawo ta. Dr. Hafsat ta karɓi robar maganin da ƙwayar da bata sha ba, ta ce Sista Nafisa, a gaskiya wannan maganin wankin mara ne, mace mai ciki da bai fi wata 1 ba ko 2 ba za ki ji fitar shi ba, sai dai ya bi fitsari. Za dai ki ji ciwo kaɗan. Nafi ta ce na gode. Dr. Hafsat ta sa kai aka yi mata awu, ta gane tana ɗauke da ciki har na sati 6. Suka yi sallama tare da ɗaura abota. Tafiya take tana nito mai Rashid yake nufi da ita baya son haihuwa da ni ne, to mai isa zai bani maganin zubar da ciki? Sai kuka ya balle mata. Waje ta samu ta yi fakin a gefen titi ta sha kukanta. Tabbas bakin da ya ce ki baya son ki ko ya ce yana so to ƙarya ne. Wayyo Allah na! Ta sa hannunta duka biyu ta dafa cikinta da shi. Mai ke shirin faruwa da ni? Ita a tunaninta tana ganin matsalar ta sako ce, ganin yadda yake nuna mata so da tsantsar kulawa. Ashe abin ba haka ba ne. Sai da ta ɗauki rabin awa a wajen tana kuka mai ban tausayi, sai da ta ci kukan ta ƙoshi. Ai kuwa na ɗaukar wa kaina alƙawarin ba zan taɓa nuna mishi ina da ciki ba. Dama ita tuni ta gane tana ɗauke da ciki. Dama ba sosai take amai ba, sai lokaci zuwa lokaci, sai lalaci da kasala. Ki ta yi wa motar cikin matsanancin tashin hankali har ta kai gida. Kwan take dannawa da ƙarfi. Buɗe mata gate mai gadin yayi haɗe da mata sannu da zuwa. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta amsa masa. Mai gidan ya bi ta da kallo, ya san ba lafiya ganin yadda ta shigo abin da bai taɓa gani ba. Shiru yayi tare da addu'ar Allah ya kyauta. Ya same ta a ɗakin tana kwance tana tunanin yadda za ta yi da cikinta. To ko ita ma ta zubar tun da mai shi ma baya buƙata. Kai ba zan iya ba, in kuma shi kaɗai ne kwaina a duniya fa. Ni ina son abuna. Hannunta ta ɗaura a saman mararta tana shafawa tana zubta kwalla mai raɗaɗi. Gashi yanzu wani irin so take yi mishi wanda bata san lokacin da ya mamaye ta ba. Oh Allah, ga da gare ka, ka kawo min sauƙi cikin lamarina. Rashid bai so na. Hawayenta ta share jin motsin shigowa. Ya ce uwar lalaci, yanzu Nafi baki da aiki sai kwanciya, ya kamata mu je a duba ki. Na yi sauri na ɗago na girgiza kaina na ce da shi babu abin da ke damuna, lafiya ta lau. Ta ɗan dafa mara washi saurin dafa marar shi. Shi ma yana yi mata sannu ya ce maganin da kika sha ne zai wanke miki mara kafin ya soma miki aiki a jiki. Ni fa ganin ki nake yi kamar mai ciki. Ta ce haba dai yarinya, hannu ki kawai idan na kalla zan iya sani ko kina da ciki, kuma kwanakin cikin jikinki dai bai kai wata 2 ba. Ta ce don Allah da gaske kake ko da wasa kake? Baki je na yanki ya saya ba. Ya ce kin dai sha maganin da na baki? Ina sha. Ba ka ce na wankin mara ba har da karin jini? Gobe idan na fita zan kawo miki wani. Nafi, haihuwar tana da wahala kuma kin yi kankanta da fara haihuwa, ki dan huta kafin ki soma haihuwa.
Tsine masa ne kawai ban yi ba. Ta ce, "Ni dai ina son kayana, kuma ni ban yi karama da haihuwa ba." Ya ce, "Kin yi." Ta ce, "Amma ban yi kankanta wajen iskanci ba sai wajen haihuwa." Tsawa ya daka mata, "Kar ki ƙara wannan dan iskanci, in ba haka," ya nuna ta da yatsansa, "ke ce a cikin matsala." Kuka ta fashe da shi mai ƙarfi, daman kaɗan take jira. "Wallahi ni dai ina son abina." Dawowa ya tsaya akan ta, mamaki ta bashi, ita tana son abinta. Shiru ya ce, "Ki rufa mutane baki, wa ma ya ce miki ciki ne dai? Ke can dai." Yayi tunanin gare ya lallaba ta ya matso kusa da ita dan baya ƙaunar jin kukanta. Ji yake zuciyarsa na masa raɗaɗi da rashin kyautawa, amma kukanta ba zai sa ya canza ra'ayi ba. Ya zauna kusa da ita, ya ɗauki kanta ya ɗaura akan cinyarsa, hannunsa ya sa ya juyo da fuskar ta suna fuskantar juna. Ido ya zuba mata, ko kiftawa baya yi. Kau da kanta ta yi, sake juyo da ita. Ido cikin ido suke kallon juna. Wani abu ta ji yana fitowa daga ƙwayar idanunsa yana shiga nata idon. Ta lumshe idanta, rungume ta yi tsamtsam kamar wacce za ta gudu ta bar sa. "Sweetie na, ki haƙuri na sa ki kuka ko? I'm sorry, please." Ta yi mishi banza, ya ce, "Ai baki da komai kin ji. Bayan ka ce kaga akwai ciki a jikina." "A'a, ni fa wasa nake yi." Ta ce, "Ai kuma sai ka yi ciki dai ya riga da ya samu wurin zama." Ya ce, "Tunanin mai kike yi?" Ta ce, "Babu." Haka dai masoyan ba sa iya haƙurin rashin juna. Idan a ofis yake suna manne a waya, in ya dawo gida suna manne da juna, idan dare yayi kuma suna makale da juna, suna faranta wa juna. Nafi na matuƙar birge shi yadda take zuƙewa ta faranta masa, yadda take sarrafa shi a shimfiɗa. Bai yi mamakin ƙwarewarta ba a wannan fannin saboda ya san ita ɗin ɗalibarsa ce, kuma ta kasance tana da wayewa da kuma son karance-karance. Ya shigo da sallama, tana tsaye a gaban madubi, ya ce, "Ashe ma kin yi shirin kwanciya?" Ta amsa da, "Barci nake ji." Ya ce, "Ai ke yanzu na rasa wani irin barci kike yi haka. Ina fatan dai kina shan maganin ki." Ta ce, "Ina sha." Suka kwanta, ta yi matashi da kirjinsa, shi kuma yana wasa da gashin kanta har zuwa yatsun hannunta. Ta ce, "Dakta na." Ya amsa mata. "Ya aka yi, sweetie na?" Ta ce, "Don Allah ya maganar karatu na ne?" Bai yi magana da bakinsa ba. Ya sa a cikin nata ya soma tsotsa don ya mantar da ita, don shi bai jin zai iya barin ta yin wani karatu ba. Duk da haka bata haƙura ba, ta sake cewa, "Baka yi magana ba." Cikin murmushin da ya kayatar da shi ya ce, "Nafisa, zan duba na gani ko zan iya barin ki, amma ba wani gari ba, sai dai ki a nan. Ni fa ba na son a nan." "To ko ba kya son karatun kenan?" Kawai ta juya masa baya, daman haushinsa take ji. Ya ce, "Fushi kika yi wai?" Shi ma kwanciyarsa ya share ta, daga ƙarshe ma har ya bar mata ɗakin. Haka dai ta yi ta fushinta da shi, ta share su, ta daina zuwa shimfiɗarsa, za ta masa girki da sauran abubuwa kamar sanar da zuwa da dai sauransu. Tana abin fa ya fara damun Dr. Rashid, dan in ya haƙuri ya yi, amma ya kamar ta fi buƙatar zaman su a haka. Tashi yayi ya je har ɗakin ta, ya same ta kwance tana karatun Nobel a wayanta. Waje samu ya zauna don ko ɗago kai ta kalle shi bata yi ba. A ranta ta ce, "Jarababbe kawai, jarabarsa ta ciyo shi kenan." Sunanta ya kira cikin sanyin murya. Shiru ta masa, ya kamo hannunta yana shafa a cikin sanyin, yana kare mata kallo. So yake sada ido, amma ƙemimi take ko kallonsa. Ganin bata da lokacinsa, hannunsa ya kai saman kirjinta yana shafo saman nonuwanta da suka ƙara cikowa. Bata ɗago idonta ba ta kalle shi. Sai da ya saka hannun shi sannan ta ɗago idonta ta yi zuba masa cikin nasu. Sun ji wani irin kuka take shirin yi, da sauri ya girgiza mata kanta. "Please, kar ki kuka, please, dan Allah, bana son ganin hawayen nan." Yasa hannunsa yana ɗauke mata su. "Amsari, ba zan sake ba." Ya kama kunnuwansa duka ya ce, "Ni ko?" Ya dan mari gefen fuskarsa. "Please forgive me and forget what happened. I'm sorry." Ya ɗaga sama yana hajijiya da ita, sannan ya dure ta ya hau mata cakulkuli. Dariya ta soma yi tana zillewa. Sai da ya ga tana kyalkyala dariya sannan ya kamo ta ya mata masauki a kirjinsa. Su Nafisa sun gama fashinsu sun shirya, har ma ta yi mishi rakiya zuwa Zaria. Na shirya kamar yadda yake ga al'ada ta, na yi mishi kwalliya tunda muka zauna break, ya saka hannun shi cikin nawa. Kofin tea na hannun shi, amma sam hankalin shi ba a nan yake ba, ya zuba mini ido kamar yau ne rana ta farko da ya fara gani na. Na busa mishi iska a idon shi, ya murmushi ce, "Sweetie na, anya ko ba za ki min rakiya ba ko na samu damar ganin feshin da natsuwa?" Na yi wani farar da ido wanda na san in na yi yakan sa shi Rikicewa da kan shi ya ɗauko min mayafi. Mutanen asibiti da sauran mutane sai mamaki suke ganin dakta da mace, ashe yana da mata. Wasu kuma sun sani. Wata nurse ta shigo ta ce, "Sannu dakta." Yadda take mishi kamar wata shashasha. Samira ta ce, "Dakta, ashe ka zo, amma babu labari ko ka sanar da ni." Ya yi murmushi da sai da ya sa ta zauna ba tare da ya ce mata komai ba. Ta matsa kusa da shi tana wani kaɗa mishi jiki. Tana magana tana fari da ido. Laptop ɗin da ke gaban shi ya jawo, ni ko ina gefe na gida akan wata kujera. Da na ga abin nata ba na ƙarewa ba ne, na ce, "Dakta." Ya ce, "Yes, Nafi na." Ya shiga haɗa kayan gaban shi tana taya shi. Waje na ya nufo ya tashe ni daga kwanciyar da na yi yana cewa, "Ya aka yi ne, sweetie na?" So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.